Atiku ya buƙaci a mayar da mulkin Najeriya na karɓa-karɓa. Tsohon Mataimakin Shugaban Najeriya Alhaji Atiku Abubakar ya yi kira da a yi wa kundin tsarin mulkin ƙasa garambawul domin mayar da mulkin ƙasar na karɓa-karɓa a tsakanin yankunan ƙasar guda shida. Atiku, wanda shi ne ɗan takarar PDP a zaɓen shugaban ƙasa da aka yi bara, ya kuma yi kira da a mayar da shugabancin ƙasar ya zama zango ɗaya na shekara 6 maimakon zango biyu na shekara huɗu-huɗu. Atiku ya aike da buƙatar hakan ne ga Kwamitin Gyara Kundin Tsarin Mulkin ƙasar na Majalisar Dattawa, wanda ya fara zama domin yi wa kundin na 1999 garambawul ƙarƙashin jagorancin Mataimakin Shugaban Majalisar Dattawa Sanata Barau I. Jibrin, kamar yadda muka kalato daga jaridar Daily Trust. Haka kuma ya buƙaci a yi gyara a ɓangaren mafi ƙarancin matakin karatun masu neman shugabanci da sauransu.